Wasu hanyoyi da Allah yake amfani sai ya yaye mutum zunubansa. Allah ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. A yanayi ya kamata mu tsaya saboda kasancewar lokaci ya ja da yawa, amma akwai guda a jawabi guda ɗaya na so in cike da shi da na yi ta ganin al'umma suna ɗan cece kuce akai akan social media game da wata yarinya da aka kashe a jihar Kano. Wani ɗan ne ya je ya caka mata wuka ya kashe ta, suna soyayya, wa ya mutuwa tashi. To wannan matsala na ta ganin shi a media, sai na ɗan yi shiru saboda matsalar da nake sana shiru, saboda kafin kai jawabi kana da buƙata sai ka samu kwakwaran dalili, ba wai kai hukunci kawai kan ƙila wakala ba. Domin kai hukunci kan ƙila wakala kana iya shiga hakkin mutum baka sani ba. Domin na ga irin kalaman da wasu ke a social media, kwaɗayi ne, waya mutu ya tashi, ai ga irin ta nan, ke aje ki gaya ma Allah wa wani ma wasu ma sun raba, an sun raba mata wuta, sun masu raba wuta da aljanna. Kun san akwai su na media ai, akwai masu raba wuta da aljanna, su kai ka aljannan ka yi daidai da ra'ayinsu, idan ba kai daidai da ra'ayinsu su jefa ka wuta. To suna nan, ire-iren su suna nan, sun zama alloli a media, allolin media kenan. To ba daidai ba ne wannan. Duk abin da ya faru ka bari sai ka ji dalili. In baka da dalilin magana kai shiru. Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut aw liyasmut. Duk wanda ya iman da Allah da ranar ƙarshe kai faɗa alheri ko shi. Duk abin da baka da dalili akai to kai shiru da bakin ka shi yafi. Illa ya kan kana da wani magana ka ce Allah ya gafarta mata, musulma ne. Amma abu ya faru irin wannan kawai ka zo kai hukunci, ai da ma makwadai tare, waya mutu ya tashi. Wani ma na ga yana rubutu yar gudun dangi, masu gudun dangi, ai ga nan. Ha, to kai din ba ma mai gudun dangin ba ne, kai ma ai mai kuɗin kake nema. Tunda su ma mazan sun daina auren mata masu talakawa, wasu suna neman ina mai komai komai ya zama mijin hajiya, a bashi steri da mota ya dinga juyawa da katon gida, a ringa mai cefane kullum, ba ruwan shi kawai, shi dai in ya zo kawai ya shiga gida. Ba haka ba ne? Su ma yanzu abin da suke kenan. To irin wannan ba daidai ba ne. Na ga wannan jawabin gaskiya, amma ban ce komai ba. Abin da ya sa dama ban ce komai ba saboda ina jira ne in ga ina rana zai fada. To kwatsam sai Allah ya taimake ni, sai na saurari wani jawabi na Daurawa, da shi wannan jawaban da ya yi to sai wanke wasu abubuwa da ake ƙoƙarin zargi a kai. Madadin a manna ma yarinyar laifin gaba ɗaya, to sai ya zama laifin na iyayen ne, ko ba haka ba? Tunda kaga shi da ya ce ta kira shi, ya ce ko sati ba ba ta kira shi, take mishi magana ga wani ɗan ce ne na santa, amma iyayenta sun ki yadda, wa mutuwa ya tashi, kaza kaza kaza. Daurawa dai ba da shawarwari, duk wanda ya saurari jawabin zai ga wannan jawaban. To kaga yana nuna maka cewa irin wannan mas'ala da ya faru yana da kyau mutane su yi takasansa. Kaga yanzu in ma akwai wani abin da ya ja matsala, tunda har an yi aka ita har ta kira tana korafi, to ya nuna cewa laifin na waye? Laifin na iyaye ne, su ne suka tsaya su yi abin da ya dace, kuma aka je har aka fada cikin wannan. Sannan abin da nake ba da shawara na gaba shine mata su ɗau darasi. Duk mutumin da kika san ba auren su zaki ba, to karki an shi ko sisin sa. Karki yadda ki miƙe kafa, ki miƙe wuya, ki miƙe hannu, ki ce wai za a ci banza. To ga irin matsalar nan ba kuma wallahi wannan matsalar ta ganin ta in ba ya hankali ba ta dinga girmama kenan. Haka irin wannan matsala, duk mutumin da kika san ba kya so, karki a sha ban hannunsa. Duk mutumin da kika san ba auren shi zaki ba, to karki amshi abin hannunsa. Jawab cikin jawabin da muke gada na yaɗa, wai akwai hidimomi da ya ta musu wanda ba za a rasa irin wannan ba, wanda kila dalilin haka yasa shi kuma ya fusata ya zo irin wannan mugun aiki. Daga ciki kuma akwai abin da nake so jama'a su fahimta, a cire maganan kwaɗayi ko maganan cewa saurayi ne da budurwa ko wani abu. A'a, abin da ya kamata kowa ya riƙa lura da shi, a gane cewa mu ɗin nan fa akwai ƙalubale a ƙasan mu. Tunda har an kai matakin da bare ma zai iya kisan kai a ƙasan nan, to ya nuna cewa an buɗe ƙofa na kisan kai na in kai ba abin da za a maka. Tunda in ba dan shi ma ya ga ana yi ba abin da yake biyo baya ba zai yi ba. Tunda a kanan nawa aka yi wanda aka kashe din, kuma har yau hukuma ta kasa bayyana sakamakon hukuncin wa'inda suka yi kisa. Shine abin da muke ta faɗi tuntuni. Yau gashi tun 'yan ƙasa na yi, ga 'yan waje na zuwa su ma suna kwaikwayo. In ba haka ba, in ya fahimci in an danƙe shi lahira zai tafi, ba zai dai wannan aikin ba. To amma irin wannan sai a zo a ta jan shari'a a cewa ya mutu a tashi kaza, wanda in a ƙasar su ne wannan ya faru, ai ba za ka ji labari ba. Kwana ma ba za ka yi kwana ma.
A kama shi da ƙwaya wannan a ƙasan.
A ƙasan, to kama ji a kama da ƙwaya a ƙasan makisa ne.
Ba ma waye kashe.
Eh, wannan laifi ne ga hukuma. Ina gaya muku wannan magana, na faɗa ina ta maimaita ko da yaushe. Duk wani rai da ake kashewa ba bisa haƙƙi ba yana kan wannan gwamnati da ta ga an yi bata tsaya ta yi abin da ya dace ba. Ko.
Gwamnan da aka yi a jiharsa, ko mai unguwar da aka yi a unguwarsa, ko sarkin da aka yi a cikin garinsa, kuma ba a tsaya tsayin daka an ɗau mataki ba. Na aka zo aka dinga kashe-kashe a Kano, mutane da aka kashe, wanda gashi nan hujja da sauran. Mutumin nan da ya zo ya kashe wannan yarinya Hanifa, aka zo aka ce an yanke hukunci kai tsaye na hukuncin kisa, amma iya jawabin aka fitar, amma me, an kashe shi. Wannan kuma ba wanda zai baka wannan labarin, an kashe shi ba a kashe shi ba. To in an kashe shi ma, to me amfanin kisan, tunda ba mu san an kashe shi ba, tunda babu wani shaida da ya nuna wa an kashe shi dan ya zama izina gawa? Dama ai dalilin da Allah yake sa a yi hukunci saboda ya zama wa izina gawa ga 'yan baya. To ka zo kun zo kun ɓoye kisan ko kun ɓoye wani abu, kun zo kun ce kun yi shi a dugungune, to me zai sa mutane su ce za su daina? Yau gashi an waye gari a ce har wani bare zai zo ƙasan nan, ba ma a ƙasa ba, a'a, ka bin mutum har cikin gidansa, har cikin ɗaki, ba ma cikin ɗaki ba, har a cikin gida ba, har cikin ɗaki ka je kai kisan kai. Ka ai ka gare ni ya kare ni, ne ya kare ni. A na ji daɗin yan uwansa mutanen China mazauna Najeriya da wanda suke ma wajen Najeriya da suka yi magana cewa a ya kamata gwamnati ta gaggauta hukunta shi wannan mutumi, domin ba da yawun su yi ba, kuma su ma ba sa goyon, kuma sun yi Allah wadai da abin da ya yi. Kuma ita ma gwamnati kamar Ganduje, shi ya yi magana ya ce wai doka ta yi aiki. To ƙwarai da gaske doka ta yi aiki, amma kar a ja lokaci, kuma a bayyana meye a ƙasa. In diya za a biya, a biya diya, in iyayen sun yafe kenan. In ba su yafe ba, mutumin nan da kowa ya gane, in ma ba za a mashi hukunci irin su mashi hukunci irin na yan ƙasarsu, domin na ƙasarsu in kai kisa kashe ka za a yi, don su musu hukunci irin na ƙasarsu. Wannan shine jawabin nake so dama mutane kuma su daina hukunci kan abin da ba su sani ba. Shine kuma shawara, ku daina shiga cikin abin da ku sani ba, kuna sakin baki kuna maganganu, dan kai ma baka san a ina naka kaddarar take ba. Ga wannan shine jawabin nake so da man kara. Allah ta'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muke kuskure, Allah ya fahimci ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.